Ya kamata mutane su fahimci irin mulkin Buhari. Ai kowane shugaba yana da hanyarsa ta mulki. Shi Muhammadu Buhari in ya baka aiki, ya barka kai da Allah, amana ce. Gaskiya mutum ne wanda in ya yarda da kai zai barka kai aikinka. Ba tsangwama. To wasu mutane za su ɗau wannan damar su yi ɓarna, wasu kuma za su samu wannan damar su aiki na gari. So ina son gaya muku cewa duk wanda zai ce wai Muhammadu Buhari an yi ɓarna bai sani ba, a'a, style ɗinsa ne na mulki. Cewa zan baka mulki, shugabanci ku kaza, kai kuma na barka da Allah. Duk wanda bai yi na fi sabila dan Allah ba, to ai shi Allah zai tambaya. Shi kan yayi ƙoƙari ya baka hanya, ya nuna maka abin da zaka yi, kuma kai ka san aqidarsa. Kuma shi ba mutum ba ne ya ce ka kawo masa kuɗi ko ka taimaki wani, babu shi. Wanda yake yana da wahala a cikin ƙasa kamar haka. To rufe boda, ina so in gaya muku lokacin da aka ce a rufe boda, ai kawai shawara aka saboda akwai damuwa ne, mutane ba su fahimta cewa ƙasa kamar ƙasar Benin Republic ƙasa ce wanda kullum tana duba abin da Najeriya take ciki kafin ta sake ɓata shi. Idan Nijar ta ce a shigo, Najeriya ta ce a shigo da mota a biya harajin kastam 5,000, to ita fa Benin za ta duba ta sa 3,000 kuma 2,000. Kaga ai duk yan sakawa za su kawo nan, in sun kawo kuma za a shigo da ta fasa ƙauri ta boda. Duk yadda kai Benin, shinkafa misali, mutanen Benin ba sa cin shinkafa wara irin da muke ci, ba sa cin ta kwata, amma sun fi kowa shigo da shinkafa shekaru da suka wuce. Me yasa? Shinkafar Najeriya ce. Saboda haka gwamnatin Buhari a lokacin ta yi shawara ta rufe boda. Aka rufe boda, amma a ranar da aka rufe boda bayan kwana 2 kwana 3 na same shi kuma na rubuta masa a rubuce, ce gaskiya in za a tara kaya a ƙyale mutane su shiga. Ina son sanarwa jama'a kuma mutane sun sani cewa mun bar mutane su shiga amma ba da kaya ba. Kuma kaga wannan shine irin ra'ayi na Buhari, duk da dai an rufe bodar, amma da na masa bayani ce kada a hana mutane su shiga, tunda kaya ake hana shigawa, a ƙyale mutane. Kuma ya yarda in kana takardarka, in dai ba kaya zaka ɗiba ba, an yarda ka iya boda duk da a rufe boda.
Yanzu kuma kai tsaye muna tare da tsohon shugaban hukumar shige da fice ta Najeriya, wato Muhammad Babandede OFR OCM, wadda ya yi aiki tare da shugaban Muhammadu Buhari, kuma kai tsaye muna tare da shi a cikin wannan zaure ta manhajar Zoom, inda zai bayyana mana yadda a matsayin shi na shugaban hukumar shige da fice ya yi aiki tare da tsohon shugaba Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta masa, domin mu ji ya rayuwarsa ta kasance a tsakaninsa da waɗanda suke aiki a wajen gida ba a cikin gida ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam jama'a. Na farko dai ina miƙa ta'aziyata ga iyalin marigayi Muhammadu Buhari. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Musamman ta'aziyya ta musamman ga matarsa, ga 'ya'yansa, da kuma Mamman Daura. Mamman Daura wani mutum ne wata amininsa. Duk mutum ya samu wani amini kamar yadda amincin Mamman Daura yake da Muhammadu Buhari, to sai gode Allah. Ana ruwa ana rani ko menene suna tare. Gashi kuma Mamman Daura ɗan girme shi kaɗan ma, amma tsakaninsu ya zama ɗaya. To ina musu ta'aziyya rasuwa Muhammadu Buhari. To ni tsakanina da Muhammadu Buhari, shi ya ba da aiki. An aika sunayen mutane uku wanda ake so a bawa shugabannin shiga da fice. Kuma hakikanin gaskiya Allah ne yake bayarwa, amma Muhammadu Buhari yana duba cancanta. Dan ina kan iya tunawa shi minista a lokacin, Janar Muhammadu Dambazau, wanda yake shine minista na cikin gida, sai da ya mana interview aka sa a bidiyo. Shi mutum ne mai son cancanta. In ka ga an yi ba daidai ba, to wani ne ya sa shi hanya ba daidai ba, amma ba da saninsa ba. Kuma ina godiya da janar shi da ya ba da sunayenmu, kuma Buhari ya zaɓi sunana a 216, wanda ban bar aiki ba sai 2016, kuma ban bar aiki ba sai da kusan shekara 5 a ƙarƙashin Muhammadu Buhari, sai a 2021, 2021 na bar aiki.
2016. Na'am.
Alhamdulillah, Muhammadu Buhari mutum ne mai son cancanta. Kuma ni wannan kiliyali ya nuna cewa ba gata ba ne. In dai za a nuna cancanta, to shi cancanta zai ɗauka. Sai dai a yi masa ba daidai ba, a masa dungushe, amma in dai za a faɗi gaskiya kamar yadda janar Dambazau ya ba da gaskiya, ya ba da abubuwan da muka yi da makin da muka ci lokacin da aka mana interview, kuma Muhammadu Buhari shi ya zaɓi wanda ya fi cancanta. To haka ƙasa ya kamata kasance, zaɓe ta cancanta. Allah ya saka masa da alheri.
Amin. Mutane da dama suna ganin cewa kamar an yi abubuwa masu nauyin gaske waɗanda a iya cewa kamar shi bai sani ba ko kuma gudanar da gwamnatinsa ba tare da saninsa ba.
Ka riƙe babban mukami wadda kuma yana daga cikin abin da a iya cewa 'yan Najeriya suka ɗanɗana suka ji cewa na rufe boda. Kai ne shugaban hukumar shige da fice a wancan lokacin, yaya abin ya faru?
To na farko dai ya kamata mutane su fahimci irin mulkin Buhari. Ai kowane shugaba yana da hanyarsa ta mulki. Shi Muhammadu Buhari in ya baka aiki ya barka kai da Allah, amana ce. Gaskiya mutum ne wanda in ya yarda da kai zai barka kai aikinka. Ba tsangwama. To wasu mutane za su ɗau wannan damar su yi ɓarna, wasu kuma za su samu wannan damar su aiki na gari. Ni dai alhamdulillah ina so ce tun lokacin da Muhammadu Buhari ya bani mukamin da bai ba wani, bai kamata ya ce me yasa za a hana wani shigowa ba, bai taɓa ce a kira ni me yasa aka soke fasar wani ba. Wallahi in dai ka'ida akwai wani abu da ta da hankali na je na same shi na ce ga doka ta ce a ce abu doka. So ina son gaya muku cewa duk wanda zai ce wai Muhammadu Buhari an yi barna bai sani ba, a'a, style ɗinsa ne na mulki, cewa zan baka mulki shugabanci ku kaza, kai kuma na barka da Allah. Duk wanda bai yi na fi sabila dan Allah ba to ai shi Allah zai tambaya. Shi kan yayi ƙoƙari ya baka hanya, ya nuna maka abin da zaka yi, kuma kai ka san aqidarsa. Kuma shi ba mutum ba ne ya ce ka kawo masa kuɗi ko ka taimaki wani, babu shi. Wanda yake yana da wahala a cikin ƙasa kamar haka. To rufe boda, ina so in gaya muku lokacin da aka ce a rufe boda, ai kawai shawara aka saboda akwai damuwa ne, mutane ba su fahimta cewa ƙasa kamar ƙasar Benin Republic ƙasa ce wanda kullum tana duba abin da Najeriya take ciki kafin ta sake ɓata shi. Idan Niger ta ce a shigo, Najeriya ta ce a shigo da mota a biya harajin kastam 5,000, to ita fa Benin za ta duba ta sa 3,000 kuma 2,000. Kaga ai duk yan sakawa za su kawo nan, in sun kawo kuma za a shigo da ta fasa ƙauri ta boda. Duk yadda kai Benin shinkafa misali, mutanen Benin ba sa cin shinkafa wara irin da muke ci, ba sa cin ta kwata, amma sun fi kowa shigo da shinkafa shekaru da suka wuce. Me yasa? Shinkafar Najeriya ce. Saboda haka gwamnatin Buhari a lokacin ta yi shawara ta rufe boda. Aka rufe boda, amma a ranar da aka rufe boda bayan kwana 2 kwana 3 na same shi kuma na rubuta masa a rubuce, nace gaskiya in za a tara kaya a ƙyale mutane su shiga. Ina son sanarwa jama'a kuma mutane sun sani cewa mun bar mutane su shiga amma ba da kaya ba. Kuma kaga wannan shine irin ra'ayi na Buhari, duk da dai an rufe bodar, amma da na masa bayani nace kada a hana mutane su shiga, tunda kaya ake hana shigawa a ƙyale mutane. Kuma ya yarda in kana takardarka in dai ba kaya zaka ɗiba ba, an yarda ka iya boda duk da a rufe boda. To wannan abu sai Buhari ne zai yi, in ba haka ba da wanne ba zai yarda ba. Amma saboda mun masa bayani ya yarda, magana kaya muke da jama'a mutane idan mun ga suna takardu a ƙyale su shiga, saboda haka sun shiga sun fita a lokacin. Ba a rufe boda kan mutane ba, a rufe boda akan kaya.
Mai girma tsohon CG na immigration, ana ganin cewa a zamaninka a hukumar immigration ta zamanar da ta harkokin shige da fice na Najeriya fiye da kowane lokaci a rayuwar wannan hukuma, kuma dole kun samu taimako daga sama. Ma'ana, wace irin gudunmawa Muhammadu Buhari ya ba hukumarka har ka cimma wannan nasarori da ake ganin a lokacinka aka samu na zamanantar da yadda ake ba da fasfot da yadda ake shige da fice a Najeriya?
Alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, Muhammadu Buhari yana son ya saurari bayani akan gaskiya. Ina son gaya muku mun taɓa yin wani babban damuwa game da fasfot. Lokacin da muka so ka san shi ya kaddamar da sabon fasfot a shekara 2019, fasfot da ake amfani da shi a yanzu, wanda muke kiransa enhanced passport, biometric passport, enhanced passport, shi ne kaddamar da shi kuma shi muka fara bawa. Lokacin ba surutun da ba a yi ba game da passport, ba karar mu da ba a kai ba, musamman tsohon gwamnatin shugaban gwamnan bankin CBN, wanda ina so ya rusa komai ya sayi sababbin kayan aiki. Na je na samu Muhammadu Buhari da kuma ma'aikacinsa, Chief of Staff, Allah ji ɗan Abba Kyari. Na ce masa, ranka ya daɗe, yanzu a ce gwamnan CBN yana so ya sake kayan passport gaba ɗaya, bayan kuwa gwamnatin Najeriya ita ke da mashin na passport a ko ina a duniya da kuma ko a jiha, har da bida da kuke zaune mashin ɗin kayan immigration ne. Yanzu akwai hikima a ce kaya suna aiki ba abin da ya dame su, a ce za a tsaye da su kawai wani ya so sabon kayan aiki. Kana ganin gwamnati ba ta yi asara ba? Ba ta kashe komai, amma za ta kashe kuɗi ta sai sabon ka kawai saboda Emefiele na so kashe kuɗi. Wallahi duk da gatan da Emefiele ke da shi a wannan gwamnatin, Buhari ya yarda da magana ta. Amma Emefiele ya yi ta rubutu a jarida, ya yi ta rubutu kala-kala cewa Ga su Babandede sun ƙi bin dokar shugaban ƙasa, ya ce a sake fasfo, a yi kaza kaza. Saboda mun masa bayani ya fahimta. So ina son gaya muku, nasara irin wannan nasara ce da idan ka zauna da shi kai masa bayani yana karɓa. Bari in baka misali, technology building da ake cewa gina gunda muka gina na technology, wanda shi ya buɗe a 2020 kafin na tafi. Wannan gu ne na kundin tsara technology a ƙasa gabaki ɗaya. Ina so in sanar muku cewa wallahi ministan a lokacin ya ce zai sa sunansa, ya ce a ba na so. Wallahi ka san Buhari da harkar dariya, Allah ji kare, ya ce ba na so, yadda faɗa turanci, ba na so, idan kun sa sunana ma ai za a zo a cire in ba na na wata ran. Wallahi ya ƙi sa sunansa. Saboda haka ina son ga muka nasarar da muka samu nasara ce wanda akwai gwamnatin da za ta saurari abin da ake kira professional, ba 'yan siyasa ba. Saboda mu ma'aikata, da bambancin ministry kenan da agencies na gwamnati, ma'aikata wanda ba 'yan siyasa ba su ya kamata su dinga jagoran ra'ayuka na ƙasa, saboda ɗan siyasa yana da ajandarsa. Buhari ya ba mu dama a matsayinmu na ma'aikata mu faɗi ra'ayinmu, kuma ra'ayin ana karɓa. Wannan shine ci gaban ƙasa.
Ranka ya daɗe, ta aiki. Ana ganin kamar tunda shi daga uniform ya taho, wato soja ne shi, mu'amalar ku tsakanin shugaba da magoya bayansa ko kuma ma'aikatansa kamar umarni yake baku irin na soja, tunda tunanin mutane kenan. Yaya mu'amalar ta kasance, ranka ya daɗe?
Gaskiya ba gaskiya ba ne. Don tun kafin Buhari ya hau ana cewa mulkin soja zai ci gaba. Amma gaskiya inda za mu yi Buhari adalci, mutum ne da ya yarda ka faɗi ra'ayinka. Kaga za a ce uniform ce zai ce ai kaza, a wallahi kuma ya gudu da an gode Allah da jama'a ma suna ta tsoron daman cewa Buhari shi mai mulkin danna danna danniya ne kuma zai sa abu, wallahi sai ya sa ya yi sauƙi. Ina so in sanar muku Buhari mutum ne wanda in ya ce ai kaza, in ka ce masa a'a ranka kaza ba daidai ba ne, aka kaza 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 daidai, wallahi yana karɓa. Saboda haka ba daidai ba ne a ce Buhari yana tursasa mutane su yi abubuwa. Kai ai tursasa mutane ma tunda nake har na gama shekara 5 da na yi aiki, Buhari bai taɓa turo mu wani ya ce in bashi kwangila ba. Buhari bai taɓa wani cewa a bashi aiki ba. Saboda haka ya kamata ku gane cewa ba tursasa akan harkar rayuwarsa. Harka ce ta demokradiyya wanda yana so a gaya masa dalla-dalla kuma yana karɓa. Alhamdulillahi ba soja ba ne Buhari. Dama ya ce a daina kiransa general, Allah ji kare, ya ce a kira shi President Muhammadu Buhari. Ba general din baya ciki. To alhamdulillah ya yadda general din lokacin mulki ya riƙe demokradiyya kuma demokradiyya ta yi aiki.
Muna godiya ranka ɗaya da ka ba mu wannan damar tattaunawa da kai kai tsaye.
Ina godiya, ina amfani da wannan damar na sake ta'aziyya. Najeriya da Afirka ta yi asarar shugaba. Shugaba wanda duniya ba ita sa a gaba ba. Mutum ne da yake kullum tare da al'umma. Mutane sun masa ƙoƙorafi kaɗan da yawa, amma mulkin Najeriya sai Allah. Ya daidai nashi, Allah ya gafarta masa, kuma mu mun gafarta masa. Allah ya sa ya huta, Allah ya sa shine ƙarshen hutunsa.
Amin ya rabbal alamina. To madalla, masu kallo, tattaunawa mu kenan kai tsaye tare da tsohon shugaban hukumar shige da fice ta Najeriya, Muhammad Babandede OFR, wanda ya yi aiki tare da shugaban Muhammadu Buhari, kuma kun ji irin shaidar da ya bayar. To muna fata Allah madaukakin sarki ya karɓi wannan shaida, Allah ya gafarta wa tsohon shugaban Muhammadu Buhari. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo a cikin ɗakin gabatar da shirye-shiryenmu muna tare da wani wanda shi ma a iya cewa na kusa da a tsohon shugaban Muhammadu Buhari ne, wanda zai bayyana mana waɗansu abubuwa da ba ku ji su a ko'ina ba.